الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka, wadda ita ce halka ta cikon 20 a karatun littafin Al-Mukhtasar Al-Akhdari wanda muke yi. Wannan littafi, kamar yadda muka faɗa, wannan ita ce halka ta 20, kuma an ɗan samu tsaiko saboda halin tafiya da bulaguro. Wannan ya sa muka samu tsaiko, amma dai yanzu na samu wata alfaraga, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun tsaya a cikin babi na ƙarshe na wannan littafi, wanda shine babin da yake magana akan sujudu sahawi. Duka dai bayanai sun riga sun gabata a halakat ɗin da suka gabata a baya. Za mu ɗora kawai daga inda muka tsaya. Ya ce wa manil tafata fi salati sahiyan fala shay'a alaihi. Mutumin da ya yi waiwaye yana cikin sallah amma da mantuwa, babu komai akan shi. Kullum ina faɗa a wannan babin fala shay'a alaihi, a babin cewa babu sujjada ƙabli, babu sujjada ba'adi, babu sake sallah, shine ma'anan fala shay'a alaihi. Ba wai ana so kuma a halatta maka wannan aikin ba ne. A'a, fala shay'a alaihi, babu qabli, babu ba'adi, babu sake sallah, shine abin da ake nufi kawai. Sai ce to wanda yi waiwaye sahiyan da mantuwa, fala shay'a alaihi, wannan babu komai akan shi. Wa in ta'ammada, idan ko da gangan ne yayi waiwayan, fa huwa makruhun, wannan kam abin ƙi ne, an karhanta, ko da yake sallar shi bata ɓaci ba, ba zai kabli ba zai ba'adi ba. Amma mu sani, waiwaye wanda zaka yi haka kaɗan ka gewaye, kaɗan wurga kanka dama ko ka juya kanka hagu, bai kai duk jikinka ya juya ba. Amma idan ya juya, wannan kam shine ce wa inista da baral qiblata qata salata. Idan garin waiwayen har sai da ta kai ya juya wa alƙibla baya, to wannan sallar zai yanke ta, wato sallar ta zama yankakkiya, dole sai an sake wata. Daga inda waiwayen ya ja sai da aka juya ma alƙibla baya, to sallar ta zama babu ita, dole sai dai a sake sabuwa. Sai cewa man salla bi haririn aw bi zahabin aw saraka fi salati aw nazara muharraman fa huwa asin wa salatuhu sahihatun. Yace wa man salla bi haririn, mutumin da ya sanya tufa na alhariri kuma sai yayi sallah da wannan tufar, aw bi zahabin, ko kuma yayi sallah da wani abin ado a jikin shi na zinari. Wato abin da ya kamata mu sani, tufa na alhariri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi. Yin ado da abu na zinare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi ga maza daga al'ummar shi. So da haka idan ka sa ka aikata haramun, to da haramun ɗin nan a jikinka sai ka yi sallah, mai matsayin sallar? Sai ce sallar ta yi, amma kai kayi laifi. Zunubinka wannan na sa alhariri da aka haramta maka, ko na yin ado da abin zinari da aka haramta maka, zunubin yana nan, amma fa bai shafi sallar ba, kuma ladan sallar ma yana nan. Wato sallar ta inganta, ba za a mata kabli ba, ba za a mata ba'adi ba, ba za a sake ta ba, amma kuma zunubinka yana nan, sai dai zunubin bai taɓa ladan sallan ba. An fahimta? Sai ce au saraka fi salati, ce haka kuma hukuncin yake ga mutumin da yana sallah sai yayi sata. Kun haɗa sahu da wani, kuna cikin sallah, sai ka sa hannu a jihun shi ka zare masa wani abu, Ko an yi sujjada, wani abin shi ya faɗo daga aljihun shi, kai kuma ka dafe, duk kuna cikin sallah ka ɓoye. Ka yi zunubi, amma shin sallar ta yi ko ba ta yi ba? Sallar ta yi. Za ka yi ƙabli ko ba'adi? Ba za ka yi ba. Za ka sake sallah? Ba za ka sake ba. Sallar tana nan, kuma zunubin satan yana nan. Aw nazara muharraman, haka mutumin da yake sallah sai kalli abin da aka haramta masa, abin da haramun ne ka kalla sai ka kalla, kaman kana sallah mace ajnabiyya ta gitta gaban ka sai ka kura mata ido. Zunubin wannan na kallon haramun ɗin nan yana nan, amma shin sallar ta ɓaci? Wannan ba ta ɓaci ba. Shin za ka yi ƙabli ko ba'adi? Ba za ka yi ƙabli ko ba'adi ba. Wato ana so a faɗa maka gidan da zunubi yake shiga daban, gidan da lada yake shiga daban. So da haka wannan zunubin wancan aiki naka yana nan, amma bai affecting amsuwar sallarka ba ko rage ta a ƙabli ko ba'adi. Wannan shine matsayin malaman fiƙihu. Amma matsayin malaman gyaran zuciya akwai naƙasu. Kuma wannan ce suke so su cire. Shi malamin fiƙihu zai tsare ka yadda aka ce ka yin ka yi. Umirna annaha kuma bizawahir wallahu ya tawalla sara'ir. Mu an umarce mu mu yi hukunci da abin da ya bayyana, abin da ya ɓoyu Allah yake jibantar wannan lamarin. Ko a to tunda haka ne, shi malamin fikihu nan yake gyara wa mutane. Shi ya sanya duk da'irar aikin malamin fikihu tana cikin da'irar musulunci. Akhbirni anil islami. Al islamu an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Wannan shine musulunci. Amma waɗanda suke a da'irar ihsani, malaman tasawuf, su kuma suna so su kai ka da'irar ihsani. Ya take ita? An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kaman ga ka gashi kana ganin shi, kuma kai itikadi ko da kai baka gan shi ba, shi yana ganin ka. To da Allah, mutumin da ya sa ka aiki, muƙaddara da mutum, walillahi almasalul a'la, muƙaddara da mutum, mutumin da ya sa ka aiki sai ya tafi, da wanda ya sa ka aiki sai ya tsare ka yana kallon ka kana kallon shi, wanne za fi wa aiki mai kyau? Kaga wanda ya tsare ka za fi mai aiki mai kyau. To shi sufi yana so ya ɗauko ka ya kawo ka gaban Allah tabaraka wa ta'ala. As-sufiyyu ghayatuhu huwa Allah. Gayar sufi daman shine sadaka da Allah. To shi a matsayin shi da Allah, ka kaddara wannan sallar ba gaban Allah tabaraka wa ta'ala ba, in gaban wani babban mutum ne da kake jin nauyi, zaka iya sallah kana waiwai? Ba za ka iya ba. Za ka iya sallah kana sata? Ba za ka iya ba. Za ka iya sallah kana kallon haramun? Ba za ka iya ba. Wannan wani babban mutum ne fa ya sa ka gaba yake kallo, ina ya Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine a matsayin da sufaye su kuma aikinsu yake. A gurin malamin zahiri, malamin fiqh, ba komai. Ka yi sata a cikin sallah, zunubinka na sata yana nan, sallarka tana nan, ba ce komai ba. Saboda ya san gafalarka da Allah tabaraka wa ta'ala. Shi malamin musulunci, malamin fiqh na zahiri, kawai abin da yake so, abin da aka tsayar da shi a shari'ar nan a tsaye, ya tabbatar ka tsare shi kenan, ya gama da kai. Amma ana so ka ci gaba da sairi har ka kai inda zaka kai kana bautan Allah kaman ga ka gashi. To lokacin da kai kana bautan Allah kaman ga ka gashi, to shi ya sanya a wannan lokacin ka kai gaya, wa anna ila rabbikal muntaha. To shi ya sanya a baya shi malam mai ahlari da mun yayi mana irin wannan maganar, yake cewa a lissalati nurun azimun. Wannan babin da muka yi maganan shi, babi ne da yake magana akan tasawuf, dan ya gaya ma akwai wasu ababe ga su a gefe na fiqhu, amma muradi, maqsudi, gaya ga baki ɗaya shine wannan zuciyar. Wal qalbu tilka hiya al muradu, fa in safat yasri safa'u lisa'iril a'waqi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalamu yake cewa inna fil jasdi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu. A cikin jiki, duk yawan shi da girman shi nan, akwai wata irin tsoka wadda bata wuce ka sa a baki ka taune ba, amma in ta gyaru duk jikin ya gyaru, in ta ɓaci duk jikin ya ɓaci.
To wannan shine zuciya, shi sufi yana gyaran zuciya, shi kuma faqihi yana gyaran gabbai kawai ya ga dai abin da aka tseda shi a ka'ida ya tafi daidai shikenan. Menene ka kudurci a cikin zuciya yana bisa wancan kadamin na umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sarair. Sai ce to duka waɗannan fa huwa asim, abubuwan da ya aikata na yin sallah da alhariri jikin shi, ko na yin sallah da wani kayan adon zinare tare da shi, ko na yin sallah yana sata, ko na yin sallah yana kalla abin da aka haramta, duk yayi zunubi. Amma wa salatuhu sahihatun, sallar shi kuma tana nan ta inganta, ita bata samu na kaso ba, zai sake ba, ba zai kabli ba, zai ba'adi ba. Wa man ghalita fil qira'ati bi kalimatin min ghairi alqur'ani sajada ba'da salami. Sai ce duk mutumin da ya samu ghalat, ya samu cuɗanya karatun shi, qira'a shi ta sallah, sai ya haɗa ta da wani kalman da ba qur'ani ba, to zai yi sujjada bayan sallama. Kana karatun alqur'ani, ka janyo karatun, sai wani abu ya fuzge ka, sai ka sanyo wata kalma wadda ba ƙur'anin ba ce, ƙilan hadisi ne, ƙilan wasu maganganu ne dai ka saka a ciki, amma ba da gangan ba, ka samu ghalab. Sai ce to wannan zai yi sujjada bayan sallama. Illa a wa in kanat min alqur'ani fala sujuda alaihi. Amma idan wannan kalmar da ya cusa a gurin da ba mahallinta ba, in ta kasance ita ƙur'ani ce, sai ce to wannan babu sujjada akan shi, illa an ya taghayyara lafzu aw yafsuda al-ma'ana fa yasjuda ba'da salami. Sai dai ko idan duk da kalmar daga ƙur'ani take, amma da ta shiga ya canza lafazin ko kuma ya canza ma'anar, sai ce to wannan zai yi sujjada bayan sallama. Kana karatun sallah sai da mantuwa sai ka jefa wata kalma wadda ba ƙur'ani ba a cikin karatunka na ƙur'ani, to wannan za ka yi sujjada ba'adi. Amma kana cikin yi sai ka jefa wata kalma wadda ƙur'ani ce amma ba mahallinta ba ne ka kawo ta, idan bai canza lafazin ba ko bai canza ma'anar ba, ba komai. Amma in ya canza lafazin ko ya canza ma'anar, shi ma za ka yi sujjada ba'adi. Allah ya sa an fahimci ma'anar. Wa man na'isa fi salati fala sujuda alaihi. Mutumin da yana sallah sai gengedi ya fusge shi, to wannan ba zai yi sujjadar rafkanuwa akan shi ba. Wa in thaqula nawmuhu a'ada salata wal wudu'a. Amma idan ya kai matsayin da ya zama ya wuce gengedi, zama kamar ya kai barci, to zai sake sallar kuma zai sake har alwallar. Wato gengedi irin wanda yake warware alwala, to idan ya shiga cikin sallah ya ɓata sallar kuma ya haɗa har alwalar ya ɓata. Amma irin gyangyaɗi wanda baya warware alwala, to wannan gyangyaɗin baya ɓata sallah, sai dai ko idan ya sanya an bar wani rukuni, za mu yi maganar shi a gaba yanzu. In ya sanya an bar wani rukuni daga cikin rukunan sallah, ma'ana wata farilla daga cikin farillan sallah, to wannan kam sai ya zama za a faɗi hukuncin shi a gaba. Amma dai in dai ba a yadda komai ba, kawai yana cikin sallan ne sai ɗan gyangyaɗa, sai ya yi maza ya falka ya ci gaba daga inda ya tsaya, bai yadda wani farilla daga farillanta ba, to wannan babu komai akan shi. Wa aninul maridi mughtafarun, nishi na marar lafiya in yana sallah abin nema magafara ne, abin yi wa fatan za a gafarta ne. Wato ba ana so a halatta maka shi ba ne ba, a ce kawai dan baka da lafiya ka zo ka yi sallah kana ta nishi. A'a, idan nishin ya zo ba yanda za a yi, ka zo kana sallah kuma saboda kana nishin irin wannan na marar lafiya, ya ce wannan abin gafartawa ne. Wata nahnuhu mughtafarun, haka irin gyaran murya, kaman kana mura kana sallah kana gyara muryanka, shi ma wannan a muktafarun abin nema magafara ne, wato za ana gafarce. Amma walil ifhami munkarun, amma idan ka yi gyaran murya ne dan fahimtar da wani wani abu, to wannan kam ya zama abin ki. Wala tabdulu salatu bihi, ko da yake baya bata sallah. Za mu tsaya a nan saboda zarura na ruwan sama da yake saukowa yanzu, in ma mun ci gaba ba za a ji me ake cewa ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.